Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkanmu da sake saduwa a Alfarma TV. A cikin wannan bidiyon zan koya muku yan label da thumbnail masu ƙayatarwa ta amfani da AI. Daga farko har subscribe ba, ku danna subscribe sannan ku kunna ƙararrawa. Mu shiga kai tsaye cikin koyarwar.
Muna promise cewa daga yau ka daina biyan kuɗi a ƙirƙira maka thumbnail, wato a ƙirƙira maka poster irin wanda ake sawa a TikTok, ko kuma wanda za ka yi label irin na magani ko poster, ko kuma ka yi editing na hotonka. Abin da sa nake gaya mana cewa da dama shi irin wannan ayyuka na AI, idan ba a nuna maka ba fa baka iya ba, saboda za ka je ka yi ta bulkarar ka ce kana tunanin ka iya, a halin ko baka iya ba. Mai gida, bari in nuna maka wani ɗan bambanci kaɗan. Ko da yake kafin nuna mana wannan bambancin, amma dai ya kamata in nuna mana kalar aikin domin ka samu ƙarfin gwiwa kafin kai ma ka ƙirƙiri irinsa. Yanzu bari in shiga maka cikin gallery na. To yanzu bayan na shiga cikin gallery na kamar yadda kuke gani haka, zan buɗe wannan shine cikin gallery na. So kaga wannan cikin gallery na ne. So amma bari in buɗe maka wani hoto don Allah in maka misali. Mai gida na, ka dubi wannan hoton ka gani, kai kanka ka sani wallahi ko da hasada ka san yayi kyau ko? So amma wallahi kai idan baka karanta ba za ka taɓa yin irinsa ba. So bayan haka kuma zan nuna maka yadda za ka ƙirƙiri su, kamar misali irin wannan, ka duba ka gani. Ba fa wani ayyuka ne ko kuma wahala ne da shi ba, duka shi aikin da zan koyar maka kenan a yanzu haka. Wannan shine ake kira thumbnail. Misali idan ka yi Facebook, ka yi posting a Facebook, ko ka yi haɗa bidiyon ka kana so ka masa poster, so duka a gurin za ka ƙirƙira masa domin yana ba da kyakkyawan sakamako. Ko a TikTok idan ka yi bidiyo. To kan da cika mu da surutu, kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu yi amfani da sarki. Menene sarki? Kamar yadda kuka sani, ina yi masa take da sarki ne saboda adalcinsa da kuma iya mulkinsa. Wannan shine sarki, wato ChatGPT, da shi za mu yi aiki. Wannan shine ChatGPT, gashi nan kun ga na ɗauko shi ina ɗan yawo da shi. Allahu akbar. To bari mu shiga cikin shi kai tsaye. Idan baka da shi, zaka shiga cikin Play Store ka je ka rubuta ChatGPT. Ban da lokacin shiga cikin sa na rubuta maka shi. Kai tsaye sai mu shiga cikin sa haka. Bayan mu shiga cikin sa sai mu ɗan tsaya kamar da kuke gani haka. Kada ku manta kana tare da Sani YSK. Idan baka subscribe ba a channel nawa, ka yi haƙuri ka danna subscribe, sannan ka danna mai alamar ƙararrawa. Da haka ne zaka iya samun wasu bidiyoyi na idan na ɗora. Nagode, nagode, kuma ka yi min liking. So kamar da kuke gani yanzu mun riga mun shigo wajen. Yanzu anan za mu ƙirƙira ba tare da mun kawo komi ba a nan wajen. Allahu akbar. So yanzu bari mu zo gurin nan, wannan inda aka rubuta chatting ɗin nan, kowa ya riga ya sani. Idan kana da ra'ayi zaka iya taɓa wannan speaker kai ta surutai, kai ta bayanin abin da kake so ya yi maka. So amma ni gaskiya na fi amfani da rubutu. So gashi nan yanzu kamar haka. Don Allah yanzu bari mu fara yi da poster tukunna. Shi poster, ka sani idan da hotonka kake so sai ka ɗauko hotonka. Idan kuma kawai ba hotonka, amma yanzu misali bari na yi muku da hoto na dai domin ba ku, sai mu zo mu danna wajen wannan plus ɗin. Bayan ka taɓa plus ɗin nan kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan hoto, sai ka danna shi haka, sai ka ɗan tsaya. Yanzu gashi nan ya shiga cikin gallery hotuna na. Sai yanzu in zaɓi hoton da nake so na yi aiki da shi. Allahu akbar. So don Allah ina zan samu wani gaje-gajen hoto ne? Bari in nuno wani hoto dai wanda dai bai ɗan fita sosai ba, ba wai gaja ba, ina nufin wanda ba shi da kyau dai haka, wanda dai bai yi kyau sosai ba dai. Kai, to ni hotunan nawa ne ma gaba ɗaya duka clean ne. So amma dai ga nan wani mai sunan kakana dai a nan. Yawwa, ga nan wani kalan Ibrahim Ibrahim dai a gurin nan. So ba tare da ɓata lokaci ko wanda na ɗauko wannan hoton, zan ba shi dama a nan gurin. Ina so a ƙirƙira min thumbnail. Ka duba da kyau, wannan shine ake kira thumbnail. Wannan shi aikinsa kamar irin kayi posting ne ko poster dai, duk dai zaka iya yi. To zai fito da rubutu ne. Ka fahimta ko? Ina so a ƙirƙira min thumbnail to na YouTube. Ni na YouTube zan yi, amma kai zaka iya kai na duk na abin da kake so na YouTube channel Alfarma TV. To kai ma ka iya ka rubuta abin da kake so. In wani sunan ka da sunan budurwa kake so, duk zaka iya ka haɗa. So amma bari in gaya maka, yawwa, amma ina so a sa min hoton a gefen hagu. Ku fahimta, idan za ka yi thumbnail yana da kyau hoton ka ya kasance a gefen hagu, rubutun a gefen dama. Kun fahimta ko? Rubutun a dama.
Ina so a rubuta min, ina so a rubuta min bayanin yadda ake ƙirƙiran, ku fahimta ko? Yadda ake ƙirƙiran thumbnail da poster da, ku fahimta fa, haka zan ta bashi, da label. Kun fahimta ko? Da yawwa, ok, bai fita ba. Yawwa, da label. Kawai ba abin da ya dame sai in wargaza masa shi. To kun ga yadda na watsa masa nan, bari ka ga result ɗin da zai bayar. Bayan wannan kuma again akwai design, irin mutane masu magani, masu wasu abubuwa makamantansu, suna son su ƙirƙiri wato label amma ba su san yaya za su yi ba. So shi idan za ka label, ana so ka ɗauko samfur ne saboda abun ya baka sauƙi. Ana so ka ɗauko samfur domin abun ya baka sauƙi. Yaya za ka yi ka yi shi? So ba tare da ɓata lokaci ba, duk zan nuna mana shi a cikin wannan bidiyon ɗaya bayan ɗaya. Ku yi haƙuri ku kalli bidiyon daga farko har ƙarshen sa. Shi wannan ayyuka irin na koyarwar nan yana buƙatar haƙuri. Mu ma lokacin da muke koyon ilimin nan sai da muka yi haƙuri, ba wai kawai za mu zo ne bidiyo minti 1, minti 2 ba. Ni ina iya kallon bidiyo mai awa 1, awa 2 ma don na koyi abu ɗaya kawai. To amma mu mukan taƙaita abu, sai mu koyar da abu uku a cikin minti 10 ko a cikin minti 5 ma. Shine ci gaban. Allahu akbar. Don Allah ka duba ka gani. Kai dai ka duba ka gani. Kai dai dan Allah ka duba ka ga, ya ka gani? Ka gani? Bayanin yadda ake ƙirƙirar thumbnail da poster da label. So ku fahimta ka gani: thumbnail mai jan hankali, rubutu da ke jan hankali, posting timing, label in the channel. Ka duba dai ka gani dai. Don Allah kai dai ka san wannan abun da yayi ko? So idan poster ma haka nake so na yi na siyasa, kun fahimta ko? Yanzu idan zan ce ina so a min poster, ina so a min poster, ina so a min poster na siyasa. Sai in ce masa na poster irin na siyasa, irin na siyasa, irin na siyasa. Suna a min tsari kamar na gaske. Fatin SK. Sunana Sani Ya'u, ina neman takaran shugaban ƙasa. Sunan ƙasar, bari in sa muku sunan ƙasar ku ji. Sunan ƙasar Fatake. Yawwa, haka nake so a min, yayi kyau sosai. To don Allah bari mu gani ko zai iya yi. Ban sani ba ko ba sa harkar siyasa, don wani lokaci sukan iya faɗan haka. So yanzu ka ga na nuna maka abu biyu ko? Yadda zaka ƙirƙiri thumbnail da kuma yadda zaka wannan na nuna maka yadda zaka ƙirƙiri poster ne. Amma abu mai muhimmanci, ku dinga lura da prompts ɗin da nake bayarwa. Shine abin da zaka kwaikwaya, kai ma ka yi wanda ya fi wannan ma kyau. Kada ka zo kawai ka ce Ina so a min poster, ba zai baka result yadda kake so ba. Ina so a ban poster irin na kaza, irin na kaza, yayi kyau, yayi kaza, yayi kaza, kai ta surutan ka fa. Shine abun da zai baka daman abun ya fahimce ka mai kyau. Sannan idan kuka lura, wannan da na thumbnail ɗin nan, shi ma abun da na gaya masa, ina so a kira mu thumbnail irin na kaza na channel na YouTube kaza, ga yadda nake so abun ya kasance. Ka dinga sauƙaƙa masa wani abun sai fi kyau domin ya fahimce ka. So yanzu nan yana ƙirƙira min poster irin na siyasa da party na da sunana da in gaya mai na ce ya tsara min ga yadda nake so. So yanzu idan ya gama wannan generating nashi nan ko, zan ba shi daman da zai ƙirƙira min ainihin wato label wadda za ka fitar da magani ko wani abu ko wani products kake da shi kana so ka yi tallansa amma baka san yaya kake so ka tsara shi ba, to zan nuna maka. So amma kamar yadda in gaya maka cewa idan wannan shine farkon zuwan ka, ka danna mai subscribing, sannan ka danna mai alamar ƙararrawa domin samun wasu bidiyoyi na masu matuƙar muhimmanci da zarar na ɗora. Nagode, nagode. Yawwa, so alhamdulillah, don Allah kai dai ka zo ka duba ka gani, ka zo ka duba ka gani. Fatake farin SK kaji Sani Ya'u, ina neman takarar shugaban ƙasan Fatake na gaba. Idan Allah ka duba ka gani yadda ya gyara maka, don Allah ka gani. So ka zo ka duba nan ka gani. Kai dai ka duba nan ka gani, ya ce ka gani. Tare mu gina Fatake mai girma, kaji. Har da ɗan wani gyare-gyare ma, ga wasu abubuwa kuma matakin alkawari na kyakkyawan waye-waye da dai irin alkawari dai na 'yan siyasa dai da ka sani. Don Allah ka gani. Ka zaɓi fari SK Sani Ya'u, ka duba gani, ga nan party logo da sauransu. So ko wani ɗan siyasa kake so ka burge mai gidanka, zaka iya ka zo ka tsara masa poster, ka yi waye, ka yi waye, kawai ka tura masa ya je printer ya cire, insha Allah zai ji daɗi. So bayan haka zai iya tambayan ka ka dinga gyarawa. Ka gani, ya ce tambaya ɗaya, kana so a rubuta taken jam'iyyar a saman poster ko kuma a bar shi haka? To yanzu ba za mu tsaya sauraron wannan abun ba. Yanzu za mu ƙirƙiri label na magani ne. Za mu ƙirƙiri label na magani. Da fatan kun fahimci wannan ko? So yanzu mun yi abu biyu, mun ƙirƙiri thumbnail. Menene thumbnail? Ana saka shi idan kai za ka yi posting a Facebook, za ka rubuta, za ka zo kamar yanzu zan yi rubutu a Facebook. To bayan na yi posting, yana da kyau in ɗora wannan hoton akai, duk wanda ya kalla san akan abun da aka yi abu. Idan YouTube ne ka yi bidiyo, yana da kyau a ce ka zo ka yi thumbnail domin ya jawo hankali kafin mutum ya kalla. Idan a TikTok ne, yana da kyau bayan ka yi bidiyo ya zama kana da thumbnail da za ka ɗora a TikTok ɗinka kai tsaye mutum ya kalla. So wannan kenan. Yanzu abu na gaba, za mu je mu ƙirƙiri label da kuma yadda zan nuna muku yadda za a yi. So mataki na gaba, yanzu za mu je matakin ƙirƙirar label ne. So bari ka ga yadda tsarin zai kasance. Ina so a ƙirƙira mun label. Label ina so a ƙirƙira mun. Bari kawai in bashi da Hausa. Label, ina so a ƙirƙira mun label na magani. Maganin mene ne? Ina so a ƙirƙira mun, ni tunda mai magani ne, ina da magunguna kan masa, ina so a ƙirƙira mun label na maganin sanyi mai inganci sosai, ya zama kamar na ƙwararrun masu magani na duniya. Ka fahimta ko? Ya zama ƙwararri kamar na masu magani na duniya. To sai me yake kamata? Sunan maganin Alheri. Sunan maganin Alheri. Sunan maganin Alheri. Sai ka saka masa lokacin da aka buga magani. Ka fahimta ko? Misali ka ce lokacin bugawa, misali sai mu sa 227, lokacin ƙarewa sai ka sa masa 229 haka ko? 229, sai ka sa 220, 229 ko? Sai ka zo ka sa masa guri, address, ka fahimta? Address, sai misali yanzu sai in saka masa Taraba. Ka saka dai sunan garinka dai. Yawwa, ni yanzu haka bari in sa kawai Taraba. Ina mana example ne.
So sai ka zo za ka saka number wayanka kuma in kana so haka. Sai kawai mu saka number waya haka. Yanzu mun saka number waya. So bayan ka gama haka, duk ka zo ka tsara masa abubuwan da yake fa. Yawwa. Ina so a ƙira mu label na maganin sanyi mai inganci sosai, ya zama kamar na ƙwararrun masu magani na duniya. Sunan maganin Alheri, lokacin bugawa da expiring. Ka fahimta ko? Namiji ne zai sha, mace za ta sha, kuma bai da wani matsala. Za ka rubuta, amma kar ka rubuta musu garantin ka ce yana yi. A'a, ka bar shi inganci kawai. Kar ka tabbatar da waraka. AI baya karɓar da tabbaci. Yawwa, AI baya karɓar tabbaci. Yawwa, lokacin bugawa, ka gani ko? Mai inganci da dai sauransu. So maganin na ruwa ne ko na gari ne? Maganin bari in sa masa na ruwa ne. Yawwa, 200 milligram. Yawwa, sai ka zo ka ce a sa min hoton alaman sanyi wanda zai ja hankalin kwastoma. Bashi kawai a haka, bari mu bar shi kawai a haka mu gani me zai ba mu sakamako, kar na cika mu da yawan surutai. So zai min tambayoyi wataƙila, wataƙila kuma zai iya kawai ya buga shi a haka. So bari mu ga result ɗin da zai bayar. Idan ya ba da result mai kyau, sai mu bar shi. Idan kuma ya yi kuskure kuma, ina ƙara gaya mana, ba duk abin da AI ne ya bayar za ka karɓa ba. Idan ka ga ya yi maka abun akwai gyara, so ka gaya masa cewa wannan abun akwai gyara, ga kuma yadda kake so a gyara ɗin. Kada AI ya yi maka abu, duk abun da ya maka abu ka yi tsammanin wannan abun kawai za ka karɓe shi da yadda ya zo da halinsa. A'a, ba haka ba ne. Wani lokacin sa za ka dinga ganin kayayyakin mu clean. So gaskiya muna ta yin rigima ne da shi. Idan yayi abun, za mu ce bai yi ba, ga yadda muke so yi, mu canja, ga yadda muke so. Idan limit ɗin mu ma ya iya ƙarewa a wannan AI ɗin, mukan iya canja wani AI, mu je can ma mu ta yi da shi har sai mun samu good result yadda muke so. To abun wani lokaci sai an ɗan yi hikimomi da dabaru gaskiya. Shi yasa muke ƙara gaya muku cewa mutum kada ya saba aiki kaɗai da AI guda ɗaya kaɗai, saboda wataran zai iya baka matsala. Yawwa. To yanzu kar ku manta dai muna kan label ne. Shi wannan label ɗin ba wai iya na magani ba. Za ka iya, idan kayayyaki kake sayarwa daban-daban, walau hoda ne, walau man shafawa ne, walau sabulu ne, walau omo ne, walau sabaya ne, walau duk wani kalan abubuwa da kuke sayarwa naku na gida, kukan iya yin amfani da shi makamantansu. So alhamdulillah, don Allah ku duba ku ga yadda ya fitar mana da wannan label ɗin. Ka duba dai ka gani. Kai, gaskiya ina ga wannan ma dole na fitar da shi a cikin, na sa shi a jerin maganunuwa na. Ka duba ka ga Alheri maganin sanyi, ka duba gani. Ka duba dai ka gani tsakani har ga Allah. Ka san ko hasidin iza hasada ne kai, wannan yayi kyau kuma yayi daidai yadda ake buƙata. Kuma don Allah ka zo ka duba yadda ya ba da location, ka zo ka duba ga yadda ya ba da expiring, ka duba scanning code, ka duba kuma yadda ya nuna abubuwan da aka haɗa shi a nan gurin. Ka zo ka duba kuma ka ga yadda ya tabbatar maka da shi not alcohol da effect nashi. Ka zo ka duba nan kuma ka gani don Allah. Kai dai ka san ko bature ga wannan maganin naka siya siya ko ba itatuwa kake haɗawa ba, ko bunu kake sakawa, wannan ya riga ya yi. Abin da ya rage kawai za ka je ka wajen mai cafe ne ka yi printing shi kawai kamar na kayanka. Idan kuma na gari ne ma haka za ka iya bashi. So kar ku manta kuna tare da Alfarma TV, naku Sani YSK. A kowane lokaci ina alfahari da ku. Ku danna min subscribing, sannan ku danna min alamar ƙararrawa domin samun wasu bidiyoyi na masu matuƙar muhimmanci da na ɗora. Kar ku manta, a nan ƙasa a wajen reply nan za ku zo ku rubuta chat, ku yi ta bashi umarnin abin da kuke da buƙata. Kuma ku tabbatar kun saka masa wannan bayanan. Ka duba ka ga, ina so a ƙirƙira mu label na maganin sanyi mai inganci sosai, ya zama kamar na ƙwararrun masu magani na duniya. Sannan maganin ya zama sunan shi Alheri, bugawa, expiring, lokaci, rana, gari. Idan ka rubuta haka zai baka. A ina za mu yi wannan aikin? Kada ku manta, bari mu koma baya. Mun yi wannan aiki ne a cikin Chat GPT, kuma za ka samu wannan Chat GPT nan ne idan ka zo ka cikin Play Store. Ina ne Play Store? Ga nan Play Store a nan wajen. Wannan shine Play Store, ga shi nan a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Play Store. Ga nan Play Store, wannan shine Play Store. In ka shigo cikin Play Store haka kamar haka, sai ka zo ka rubuta a nan gurin search bar ɗin nan. Idan ka zo sai ka hauro nan search nan, muna ƙara gaya muku, sai ka rubuta masa Chat GPT. Allahu akbar! Kun ga ya ba mu ko? Sai ka zo ka taɓa wannan search ɗin haka.
Shikenan, kun ga ChatGPT gashi nan, wannan shine ChatGPT. Kawai sai ka zo nan ka yi installing nashi. Da ka yi install nashi, ka ɗan jira, zai nuna maka open. Daga ya buɗe maka open, kana shigansa kai tsaye, kai ma zaka dinga buga irin wannan ayyukan naka masu capacity, masu kyau. To, a nan wannan bidiyon namu zai zo ƙarshe. Ina alfahari da ku. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna min like, sannan ka danna min alamar gawa. Naku Sani SK Alfarma TV tana alfahari da ku. Nagode, mu kasance wani bidiyo na gaba.